Ya kasance sai da na bar gida a wannan lokacin. Saboda mamanmu ita ma ba ta son harkar fim ɗin kwata-kwata, kuma 'yan uwanta da yake 'yar izala ce. 'Yan uwanta 'yan izala ne suka dinga ziga ta cewa ai in ta bani ina fim, ko mutuwa ta yi ba za ta shiga aljanna ba, ta za ta shiga. To sai
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga mu a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, kamar yadda muka saba kawo muku manya-manyan baki na musamman. Sannan wannan shirin mai albarka mai suna Daga Bakin Ka Show, kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Ga mu da mu ta musamman. Na san mutane da yawa kun san wannan fuskar kuma kuna so ku ji daga bakinta. So yau gashi Allah ya kawo ta Daga Bakin Ka Show. Yan tambayoyin nan da kuka ce in mata, yau gashi zan mata. So a sane da zuwa, muna so zaki gabatar mana da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Bello.
Ok. Za ki dan ba mu dan takaitaccen tarihinki, inda aka haife ki, inda kika tashi kai rayuwa har kika zo dai yanzu.
To, kamar da yadda na faɗa ne, sunana Aisha Bello. A cikin garin Jos aka haife ni.
Ok. Jos Plateau.
Eh, Jos Plateau, Jos North.
Ok. Tambaya ta farko da zan fara yi miki shine, kowa ya san ki a harkar Kannywood industry na Kannywood, masana'antar mu ta shirya fina-finai. Za ki iya faɗa mu kuma za ki iya tunawa kamar yaushe kika fara harkar Kannywood?
Eh, zan iya tuna insha Allah. Na fara kan Kannywood tun 2005. Kaga yanzu shekara 21 kenan.
Shekara 21.
Shekara 21.
Kan wani fim ne kika fara yi?
Akwai wani fim, Saƙo na Masoya, wanda na fito kamar Maman Maryam Hiyana lokacin tun su Maryam Hiyana.
Lokacin da kika fara fim, like kamar a uwa kika yi, baki acting irin?
A uwa na yi gaskiya ni. Yawancin fina-finai na uwa nake fitowa.
duka da kika yi, baki irin fim irin wannan ba. To misali yanzu zan iya zaki iya tuna irin me ya ja ra'ayin ki kika shiga harkar Kannywood?
Eh to, gaskiya ne abin da ya ja ra'ayina, lokacin da aka fara Hausa fim ma kwata-kwata bana ƙaunan ganin Hausa fim. Dan in aka kunna ma haushi nake ji. To amma kuma lokaci ɗaya da na zo na ga wani fim na Ali Nuhu, ba zan iya tuna wani sunan fim ba ne. Sai na ji ina ra'ayin abin, ina sha'awar abin. Lokacin ina da aure. Da har nake tsokana mijina, ce dan Allah ka kai na je na fim, ya ce baki da hankali, baki da hankali. Ni ta dariya, na ce to sha'awa nake, dan Allah ka kai. To kuma da ikon Allah ya sa ya zan shiga harkar Kannywood. Aure na yana fitowa, akwai wani darakta na, Allah ya mishi rasuwa, Abdul Abdul, Allah ya yafe mishi.
Amin ya Allah.
Ina zuwa wajen su kullum a 'yan dankali a cikin garin Jos kenan. To kullum sai na ce mishi darakta a sa na fim, ya ce to shikenan ba damuwa. To kuma dama ni ina son Ali Nuhu gaskiya. Sanadin shiga harka na fim ma saboda Ali Nuhu na fara harkan fim. To lokacin Ali Nuhu ya zo Jos suna wani fim, sai darakta muka yi waya da su, suka ce suna rufin gidan Hajiya. Na ce to zan zo kallo. Daga school ma, ina school lokacin, ba ma tashi ba na gudu. Na je, ina zuwa sai darakta ya ce a bani kaya zan yi fim. Na ce zan yi fim, darakta? Ya ce eh. Gaba na ya dinga faɗuwa. Alhaji Suji aka ce ya mun makeup, yana makeup, ina ta cewa Alhaji Suji, daga sai kake fim zan yi? Ya ce daga saki nake mana Hajiya, ai ba gashi nan zaki za a an ce na miki kwalliya ba. Aka zo aka bani. To kuma cikin ikon Allah, Allah kuma ya taimake ni.
Kawai kika
Kawai na fara.
Tambaya na na gaba, bayan kawai kin tsinci kanki a Kano, dama kina da ɗan ra'ayi kamar yadda kika faɗa.
Gaskiya.
So kuma irin kin samu irin ƙalubale daga irin yan uwa, abokanai, ko wani irin ƙalubale? Kin san kowa da irin kalar ƙalubale shi.
Gaskiya ne. A lokacin da na fara kan fim, akwai kanina da yake bina, da shi muka fi samun matsala, baya kaunan magana harshen fim. Mun yi faɗa da shi sosai da sosai da ka sani, har ya kasance sai da na bar gida a wannan lokacin. Saboda mamanmu ita ma ba ta son harkar fim ɗin kwata-kwata, kuma yan uwanta da yake yar izala ce. Yan uwanta yan izala ne suka dinga ziga ta cewa ai in ta bani ina fim, ko mutuwa ta yi ba za ta shiga aljanna ba, ta za ta shiga. To sai hankalin ta ya tashi, ta sai daina bar harkar fim. To gashi kanina shi ma ya zo da wannan rigiman, ana ta rikici akan dole dole sai daina bar harkar fim. Kullum faɗa miki har da dambe muna su, hotuna na, kaya na ka duk yake faffasawa a lokacin. akan maganan na shiga harkar fim.
Akan kin shiga
Har na zo na bar gidan daga baya, lokacin akwai ƙawata Kilishi. Na koma gidansu da zama. To daga Kilishi ta Labari na Lema, eh.
Kilishi wannan ta Labari Ita lokacin ma ita ma Tana fim.
Ita lokacin tana hakan fim. Ciki na same ta. Ciki na same ta, eh.
Sai kika koma gidansu.
Sai na koma gidansu. To daga baya ne kuma ita ma zama a gidan nasu da bai yi ba, sai na je na kama gida na zauna.
To, amma kuma daga ƙarshe sai kuma
A daga ƙarshe kuma sai muka zo muka shirya da iyayena, sai na koma gida.
Kowa ya fahimci.
Dama shi babana ba mai zafi bane.
Kowa ya fahimci kowa. Ok, tambaya na gaba shine, a cikin irin kin san ku dama shekara 21 ana harkar nan, an daɗe ana yi. So wanne irin, ko kuma in ce wani daraktan ne kike jin daɗin aiki da shi?
To gaskiya ni duk wanda na aiki da su ba ni da matsala da su.
Kowanne suna baki Suna baki irin To wanne fim kuma irin kika taɓa yi wanda irin ya baki wahala?
Kowanne, gaskiya. Gaskiya, ban taɓa samun matsala da darakta ba. Eh, to akwai wani fim da na yi wanda ya ban wahala, wanda ma dawowa na hakan fim ne, dan da na fara hakan fim na kai wajen shekara 10 ma da daina. Ba na yi, to sai kwanan nan.
Da irin daina kika yi, aure kika kuma kawai dai kawai kika zauna kika
Na daina. Kawai na ji ba na ra'ayin harkan kwata-kwata.
Go jifa ne.
To wa zai jefe ni?
Eh.
Kawai na ji dai kawai ba na ra'ayin harkan ne kwata-kwata, abin ya fita a kaina. To sai Kilishi dai ita ta sake dawo da ni, ta dinga cewa ki da harkan fim, ko ka sha wahala a harkan fim, gashi yanzu harkan fim ana samu, kin zo ke yanzu ba komai kike ba, ki da harkan fim, tunda dai ko ina kika shige duk wanda ya ganki zai ce yar fim.
Mai tsohuwar fim.
Yawwa, to kaga dalilin da ya sa na dawo Kawai sai na dawo na fara wannan.
Sai kika dawo shi ka fara wannan aikin.
To wannan aikin wanda ya bani wahala, farko farkon dawowa na kenan, akwai wani aiki da muka yi na UK ne Entertainment. To wani fim ne mai suna Zaman Aure. To abin da ya bani wahala a wannan fim din, mijina yana watso min miya. To shi daraktan fim din sai ya iba miyan a hannun shaka, sai ya watsa min a cikin kwayan ido na. To na ji zafin har cikin kwakwalwar kaina. Da kyar na kai wani lokaci kafin ido na ya buɗe. To gaskiya abin ya bani wahala sosai da sosai.
Na gane. So ban san me yasa ba, ko kuma in ce ba na ganin ki irin a harkar majority. Na ga manya-manyan irin yanzu irin 'yan Kano, tsofaffin 'yan Kano kamar ire-iren ku, yanzu na ga kamar suna irin harkokin siyasa. So ni ban sani ba ko ni ne ido na bai gani ba, ban dai ganki ba. Irin baki da ra'ayin ki joining irin kungiyoyi na siyasa, kina siyasar ko kuma baki yi?
Ina siyasa gaskiya, amma ni ina da ƙungiya ta da mata daban. Ni da man tafiya ta tafiyan gidan Atiku Abubakar ne, Wazirin Adamawa.
Atiku Abubakar, eh.
To ne ADC nake gaskiya, bana APC, bana ma sha'awarta.
Ba kya sha'awar?
Bana sha'awar ta, kuma insha Allah ba zan shige ta ba.
A'a, kamar ya?
Bana yin ra'ayinta, bana son ta kwata kwata.
In kika ji irin dalilan su da
Ba su da wata dalili da za su kawo mana, dan sun riga sun gama kashe mu, kowa ya san cewa sun binne mu. Duk wannan abubuwan da suke farfaganda ne, ba wata gaskiya a cikin mu'amalarsu.
Wai ai kamar ina ganin kin san kowa yana da dalili. To in aka kawo miki dalili da kika zaki iya cewa bari ki mu ba ya ki bi su.
Ai ba wata dalilin da za su kawo mana hannabi su insha Allah. Ina dalilin ana ta kashe mana mutane, abin nan an hana mu noma, an hana mu kiwo, an hana mu zaman lafiya. Yanzu garuruwa da yawa baka isa ka je shi ba, duk saboda matsalar rashin tsaro.
To Allah ya kawo na ƙarshen fitintunan.
Amin ya Allah, Amin.
Tambaya na gaba, yanzu misali a matsayinki na wanda kika tun kin yi harkar fim tun tana baki sha'awa. Kin san harkar, kin san Kannywood akwai wanda suke yin ta guda biyu. Akwai wanda zaki ga yana majority wasu suna fara Kannywood ne dan suna da ra'ayin su fim. Kuma daga baya sai ka zo ka mai da ita sana'a. To yanzu ta bar burge ku, ku yanzu kun ɗauke ta a matsayin sana'a ne, a biya ku ku yi aiki. Dan yanzu akwai wanda za su zo ni su fim, ko baka ba su ko sisi ba, su ka biya su.
Haka ne.
To yanzu da kuka irin mai da ita sana'a, yanzu misali yanzu idan aka ce akwai kamar wata yar uwarki ta jini ko ya ko kanwa, zaki iya bata, zaki iya goya mata baya kice ta shiga harkar Kannywood?
Gaskiya ni ban goyon ko bayan kowace ya mace ta shiga harkan Kannywood.
Me yasa?
Ba wai ko dan akwai kazanta a ciki ba, kawai dalilin da yasa ba zan ba mace goyon baya ta shiga kan Kannywood ba, Kannywood sunanta ya riga ya gama ɓaci a duniya. Ba dan komai ba, yanda mutane suke ɗauka abun ba haka yake ba.
Gaskiya ne, in baka ciki dama ba
Yawwa, in baka ciki ne ba za ka sani ba. To abin da yasa bana bada goyon baya saboda wannan ɓaci da sunan namu ya idan mace ce, kaga lokacin da yarinya na ta tashi aure, yarinya na ta farko an samu matsala wanda har sai da aka fasa aurenta, ba dan komai ba saboda ina Kannywood, wanda ita ba ta da laifin komai aka fasa aurenta. To kaga aka ce Mamanta fim ce.
Aka ce mamanta yar fim ce.
To haka ita ma karaman da ta zo za ta yi aure, ita ma haka aka dinga wannan rikicin, ai mamanta yan fim ce. Da ƙarshe ma ba cewa aka yi mamanta ba ce yar fim, duk dan kawai dan a hana abin aka ce ai yarinyan ce yar fim. To sai wanda zai aure ta ya ce to a fito mishi da fim din da ta yi, shikenan. To da yake kuma Allah ya da rabuwa tsakanin su, sun yi auren sun zauna lafiya.
To irin wannan kalubalen kina gujewa.
Saboda wannan Kalubalen shi yasa nake gujewa kowace ya mace, ni bana bata goyon baya ta shiga. Mu dai da Allah ya dasa mu a ciki, to mu za mu lallaba a haka.
Aboku.
A ban mu kawai.
To yanzu like tambaya na gaba shine, A matsayin ki na wanda kike da experience, wanda ba experience ba, ku expert ne a harkar Kannywood, irin wani shawara za kin ga irin zaki ba misali irin yan bayan ku wayanda suke harkar Kannywood, tunda kin ga kowa da irin yadda ya fahimci ta, kuma kowa da irin yadda take rurarsa. So a matsayin ki wanda ke da experience, wani irin kuskure ke ganin yan Kannywood wai irin suke aikatawa, ba wai irin wai kuskure wanda ke ganin a ce shawara zaki iya ba su?
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Ni dai shawarar da nake ba da su 'yan matan nan da suke tashe, idan lokacin aure ya zo musu, gaskiya su ban maganar tashen nan su je su yi auren su, saboda auren shine alkhairi a gare su. Sai ka ga mace ga ta nan tana tashi, tana da halin da mutane masu santa na gaskiya, ma'aurata sun zo za su yi auren nan, to ganin cewa suna wannan kyalkyal banzan a cikin Kannywood, sai su ki yadda su yi aure.
Ma'aurata sun Kannywood.
To gaskiya wannan ba abu ba ne mai kyau.
Na ga to shi tambaya. To sai tambaya na ƙarshe, ko kuma in ce ko in ce na kusan ƙarshe. A matsayinki na wacce kike cikin jaruma a cikin irin harkar Kannywood, yanzu idan kika samu irin dama, kika samu wata dama wanda za ki iya taimakon ita kanta Kannywood ɗin. So yanzu a ce kin samu, za kika samu dama, wanne irin taimako za ki wa ita harkar Kannywood ɗin?
Eh to, taimakon da ya kamata a ce wanda ya samu dama zai dinga yi a cikin Kannywood. Kaga a cikin mu akwai wanda ba su da ƙarfi.
Haka ne.
Akwai wanda ma zaka ga an daɗe ma ba a neme su a cikin harkan ba, ko kuma da an yi da su, yanzu kuma an zo an daina yi da su.
Haka ne.
To ya kamata a ce an dinga duba irin so suna kwance suna fama da jinya, wallahi wani abin da zai ci bayi da shi.
Gaskiya ne.
To ka gani, to ya kamata a dinga duba irin wayannan mutanen.
In kika samu dama za ki iya ringa binciko su irin wannan kina duba.
In na Insha Allah. Insha Allah.
So kun ji tattauna mu da ita, kuma na san za ku ji daɗin wannan talk show ɗin namu mai albarka, kuma inda yiwuwar kun ce mu ƙara dawo muku da ita, za mu ƙara dawo muku da ita. Muna godiya da amsa gayyatar mu da kika yi daga Bakin Ka Show.